Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman labarai guda huɗu da suka shafi Najeriya ko suka faru a Najeriya. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine abin da muka yi tsokaci a kai a jiya na harin ta'addanci wanda 'yan bindiga suka kai akan wato tawaga ta matafiya, wanda hakan harin ya ritsa da wasu daga cikin sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya. Inda muka ce muku an kashe sojoji uku da ɗan sanda ɗaya. Kun ga jimillar ta kama mutum huɗu kenan. To mun samu ƙarin labari, za mu tattauna kan haƙiƙanin adadin da. Muhimmin abu na uku, sake buɗe hanyar Kano zuwa Maiduguri da ke jihar Bauchi, wacce ruwa ya lalata tun a watan da ya gabata. Muhimmin abu na huɗu na ƙarshe shine halin da ake ciki game da ambaliyar Maiduguri, wacce za mu ji yadda ta raba sama da mutum 300,000 da mahallinsu. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna a kai a taƙaice a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara sun tabbatar da kashe sojoji da 'yan sanda kimanin mutum takwas, akasin abin da muka faɗi a shirin jiya. A jiya mun ambaci cewa ɗan sanda ɗaya da sojoji mutum uku. Sannan rahoton ya nuna cewa ainihin adadin mutanen da aka kashe mutum bakwai ne, kuma sauran ba a faɗi cewa ainihin jami'an tsaro ba ne. An ce dai daga cikin mutum bakwai ɗin har da ainihin wato jami'an tsaro, akwai 'yan sanda da ainihin wato ko soja, wanda hakan zai baka zaton cewa an kashe fararen hula ne a cikin wannan hari ya ritsa da 'yan sanda. Sai dai daidai da abin da kakaki na rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara ya faɗi da kuma shi kansa kwamishinan 'yan sanda, adadin sojojin da aka kashe kimanin mutum takwas ne, wato an kashe gaba ɗaya wannan adadin da aka faɗa a tsakanin sojoji da 'yan sanda ne. A taƙaice dai an kashe 'yan sanda huɗu da soja huɗu. Wannan shine haƙiƙanin, ko kuma 'yan sanda biyar da soja uku, in ka haɗa zai baka mutum takwas. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya. Bari mu saurara daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Muhammad Ɗanlijan.
The bandit had wanted to enter into Setraco camp.
Yake cewa 'yan fashin sun yi yunƙurin shiga cikin ayarin kamfanin Setraco domin su kama wani ma'aikacin kamfanin. Mun samu sanarwa kuma mun aika da mutanenmu, sai dai ba su san cewa 'yan fashin sun shirya kwanton ɓauna akan hanyar ba. Suna zuwa wajen kamfanin suka haɗu da mummunar turjiya daga 'yan fashin, inda suka yi musayar wuta. Yayin haka ne muka rasa sojoji uku da 'yan sanda
Three soldiers and four policemen.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da wannan labari, kuma mun ji adadin da ya faɗa, mutum wato mutum bakwai ne gaba ɗaya. Huɗu daga ciki 'yan sanda ne, yayin da uku daga ciki sojoji ne kamar yadda ya ambata. Sai dai sakamakon bibiyar wasu kafafen yaɗa labaran da na yi, na sami wasu rahotanni da suke tabbatar da cewa adadin mutanen da aka kashe mutum takwas ne, kuma huɗu daga ciki, biyar daga ciki 'yan sanda ne, uku daga ciki sojoji ne. Wataƙila mutum ɗaya da aka ambata daga cikin mutanen wanda ba a faɗi ba, ta iya yiwuwa ya sami mummunan rauni ne, wato yayin da shi kwamishina yake ba da wannan labari bai mutu ba, daga baya kuma ya rasu. Kuma ta iya yiwuwa waɗanda suke cewa mutum takwas ne, wato sojoji huɗu, 'yan sanda, sojoji uku, 'yan sanda biyar, ta iya yiwuwa sun yi la'akari da abin da suka gani na adadin waɗannan sojoji a cikin jini, ba san cewa ɗayan ba mutuwa ya ba. Haka zalika ta iya yiwuwa kuma an samu ƙarin gishiri a cikin labarin, ko daga can ko daga nan, kamar da kuka san sha'anin yadda labari yake zuwa. Allah Ubangiji ya kyauta. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa aljanna ita ce makomarsu. Abin takaici dukkan su musulmai ne, tsakanin sojojin da 'yan sanda. Ba shakka muna zargin akwai manufa sosai game da matsalolin ta'addanci a Najeriya, wani lokacin ma game da shi kanshi tura su kansu jami'an tsaron zuwa gurin da yake da hatsari irin wannan, tare da cewa Najeriya tana da wadatar kuɗi wanda za ta sayi wadatattun makamai da na'urori waɗanda suke yaƙar dukkan irin waɗannan shirye-shiryen na harin kwanton ɓauna. A gabanin su kai waje sai sun sunsuno bayanai da yake a wajen sannan su kai kansu. Kai ni a ganina ma, me yasa sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci irin wannan ba sa amfani da bama-bamai? Kyautuwa a ce lokacin da suke musayar wutar nan kawai su ɗauko bama-bamai na hannu su jefa inda bandits ɗin suke, su halaka su, su tashe su daga aiki. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya mana maganin wannan fitina. A wani rahoto da na gani, wata zantawa da manema labarai suka yi da wani daga cikin mutanen ƙauyen wanda ya nemi da a ɓoye sunansa, ya yi iƙirarin cewa waɗannan bandit ɗin sun shafe kimanin awa 4 suna operation akan wannan hanyar. Kimanin awa 4 suna aikata ta'addancinsu.
Ba su sami wato wani ya tsangwame su, wani ya sha gaban su ba, sai daga baya jami'an tsaro suka ainihin fafata da su. Wala Allah yana magana ne akan bayan sun yi wannan kwanton ɓauna, sun kashe wani, an yi musayar wuta da su, sun samu kimanin wata 4, awa 4 kafin su bar wajen. To daga bisani kuma aka zo aka yi musayar wuta da su, an kashe na kashewa kamar da rahotannin suka nuna, an kashe adadi mai yawa na 'yan bindigar, sai da 'yan bindigar sun ci nasarar kwashe mai bindigu na su waɗancan 'yan sanda, sun kutsa cikin jeji da su. Ba shakka labarin kwata-kwata ba shi da daɗin ji, abu ne mara daɗi ƙwarai da gaske wanda ya sami tsaron Najeriya. To fa 'yan uwa, Allah muku rahama. Da wannan ne jama'a ke ƙara ƙarfafa zargi akan gwamnatin tarayya cewa tura ƙaramin ministan tsaro da aka yi tare da tura shi babban hafsan hafsoshi na soji da rundunar sojoji, wai an tura su Sokoto domin yaƙi da ta'addanci, ana ganin wannan kawai kamar drama ce. Me yasa 'yan bindiga suke ci gaba da cin karensu ba babbaka, Bello Turji yake ci gaba da yin wasan kwaikwayonsa da makalamansa? Kyautuwa a ce a irin wannan lokacin, iya kwanakin da aka ɗauka, ya ci a ce an ga bayan 'yan bindiga. A Malam Murtala Asada ya ikirarin ma cewa shi kansa ministan tsaro kwana ɗaya kawai a Sokoto ɗin ya koma, bai wani jima ba. Hakikanin gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanmu kawai, wannan shine abin da ya kamata. Allah kawai ya ji kanmu, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya shiri shugabanninmu da jagororinmu. Amma waɗannan sojoji da aka kashe sun ishe ka misali ka gane cewa 'yan sanda da jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare rayukan al'umma, kuma da yawa ta wannan hanyar suke mutuwa. Ta wannan hanyar suke mutuwa. Ba za a riƙa zagin jami'an tsaro ba. Suna da ƙoƙari matuƙa, suna ƙoƙari wajen su ga sun samar da tsaro. Matsalolin daga manyan ne masu ba da umarni. Baka isa ka zartar da wani abu ba sai abin da aka baka izini. Da abin da baka izini ba, ba za ka iya yi ba. Kuma dole dai hanyoyinmu suna buƙatar adadin jami'an tsaro waɗanda za a zuba. Abin takaici, bayan kimanin awa 4 'yan sandan, 'yan ta'addan suna abin da suka yi bayan kashe sojoji da 'yan sanda, sun kwashe kimanin awa 4 a wajen, daga baya kuma aka zo aka kore su. Ƙarshe bayan an kashe na kashewa kamar da rahotannin suka nuna, aka zo aka sake ƙara yawan jami'an tsaro a hanyar, aka ce an samar da tsaro. Me yasa tun farko ba sa jami'an tsaro wadatattu ba? Eh, duk da yake an samu ƙarin gate a hanyar, an ƙara, amma adadin ya kai adadin zai gagari 'yan bindiga? Dole ne fa 'yan siyasa musu cire jarabar son tara dukiya da sata kuɗin al'umma, a ƙara yawan ma'aikata kuma a ba su wadataccen albashi da cikakkiyar kulawa da wadatattun makamai. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine wato buɗe hanyar Kano zuwa Maiduguri wacce take Bauchi. A watan da ya gabata ruwa ya mummuna ɓanna, wata ambaliyar ruwa da aka yi ta zo ta bi ta kan wannan titi. A na manta ɗazu na ce gada, titi ne. Ta bi ta kan wannan titi na Kano zuwa Maiduguri, ta ruwan ya dara gada gida biyu kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. To gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari a nan, ana yaba mata. Ƙarshe dai David Umahi, wanda shine wato minista na ayyuka na ƙasa, ya halarci wannan waje, ya buɗe wannan titi bayan kammala aikinsa da aka yi a yau ɗin nan, a yau Juma'an nan 13 ga watan Septemba shekara ta 2024. Ba shakka ambaliyar ruwa ta yi ƙarfi ƙwarai a wannan shekarar kuma ta haifar da ɓarna mai yawa a sassa daban-daban na duniya, wanda mun riga mun muku bayani a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata. Muhimmin abu na uku shine hukumar agajin gaggawa NEMA ta buɗe sabon sansani na 'yan gudun hijira a Maiduguri, wanda wannan sansani an buɗe shi ne domin samar da muhalli ga wato waɗanda suka rasa matsugunansu a Maiduguri. Rahotanni na cewa kimanin mutum 300,000 ne a yanzu a halin da ake ciki suke a sansanoni na 'yan gudun hijira daban-daban a cikin Borno. Duka waɗannan mutane sun rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwa, wanda har zuwa yanzu muna tabbatar muku akwai guraren da ruwan bai yanke ba, ruwan na ci gaba da gudana, inda ruwa kamar da kuke gani yana iya shanye ƙofa, yayin da wasu gidajen ma rufinsa kawai ake ganowa. Mutane da yawa sun tattauna akan menene sababin wannan ambaliya, yayin da wasu ke ganin cewa tsautsayi ne ya zo daidai da yanayin yanda ruwa ya yawa na sama, da kuma gashi ba iya Najeriya ba ne. Wasu ba su alakanta abin da haka, suna alakanta da sakacin rashin yashe tekuna, yayin da wasu ma suke alakanta cewa wai da gangan aka ɓallo wannan tekun. Ya faru a shekara ta ainihin 1994, amma bai kai wannan makamin da suka tabbatar. Suna ganin cewa a wannan karan an ɓallo shi ne da gangan, akwai waɗanda suka jefa wannan zargin, Allah kaɗai ya san menene haƙiƙanin gaskiya. Amma duk da haka wasu yankuna an samu aminci, ruwan ya janye daga waɗannan yankuna, har tituna sun dawo inda suke, al'umma sun ci gaba da zirga-zirga. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyaye sake faruwar hakan. Yayin da aka yi kiyasin cewa an yi asarar kuɗi, wato asarar da aka tafka a cikin wannan ambaliya ta kai kimanin, wato kiyasi ne aka yi, ba wai haƙiƙanin abin ba ne, an dai kiyasi aƙalla An yi asarar kuɗin da sun kai dala biliyan 12 kuɗin Najeriya. Naira dala biliyan 12 sakamakon wannan mummunar ambaliyar ruwa. Haka zalika ana zargin cewa sama da mutum miliyan 1 daga cikin wato mazauna waɗannan yankuna ne wannan abin ya shafa, wanda 300 daga ciki, 300,000 daga ciki suke a sansanoni na 'yan gudun hijira. Ba shakka jarrabawa ce babba, Allah Ubangiji ya takaita ya kuma kiyaye sake faruwa haka. Wasu daga cikin mambobi na ƙungiyar gwamnoni na Najeriya sun kai ziyarar jaje ga shi gwamna Zulum, inda aka gansu a cikin kwale-kwale suna yawo a tsakankanin gidaje kamar suna yawo a cikin teku, wanda haka ya tabbatar da cewa ba tafkin da ya balle ba suka je, a'a, gurin da ruwan ya mamaya daga cikin guraren da tsautsayi ya shafa nan ne har yanzu akwai ruwa yana yawo kamar da muka ambata muku, ta yadda za a iya hawa kwale-kwale a yawo a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo mana aminci, ya kiyaye sake faruwa wannan tsautsayi mara daɗi. Sauran guraren da aka ce har yanzu ana jin tsoron za su faru irin su ainihin Kano da sauransu, muna roƙon Allah ya kiyaye ya kuma taƙaita. A rahoto na ƙarshe da za mu tattauna a kai shine wani labari da Alfijir Hausa, shafi ne da yake yaɗa labarai a manhajar Facebook, ya wallafa cewa ainihin tsohon darakta janar na DSS Bichi yana neman ɗansa ruwa a jallo bayan ya sace masa kuɗi kimanin naira biliyan 3 a ma'ajiyarsa da ke gida. Sannan ya sanya hotuna, ina zaton hotunan Abba Yusuf Bichi ne ɗa a wajen shi wato a tsohon darakta janar. Wannan rahoto na shi ba na yi bincike akai don ko zan ga tushen labarin ko ingancinsa, ban samu wani wanda ya wallafa labarin ba sai su Alfijir. Yayin da wasu su a cikin comment section sun yi ƙoƙari sun karyata labarin da shi mai Alfijir ya kawo, tare cewa na san yana ƙoƙari wajen kawo labarai na gaskiya. Wataƙila kuskure aka samu wajen nakalto labarin. Yayin da wasu ke ganin cewa ko da ya inganta bai wuce family issue ba, wani daga cikin munafukai ya binta musu su kuma suka faɗa, ana ganin baya cikin abin da ya dace a ce an fito da shi a irin wannan yanayi. Yayin da suke murna da labarin, suke ganin cewa wannan darasi ne ga waɗanda suke killace dukiya ba sa taimakon talakawa, ko ma suke zargin cewa a duk wanda yake ya riƙe mukami zai iya ɗiban maƙudan kuɗaɗe na talaka. Duka waɗannan maganganu maganganu ne da mutane suka ƙarƙashin wannan rahoto da mai Alfijir ya kawo, ba na ji ya inganta, don haka jita-jita ce. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.